أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mala ya ce kama tadalla zuhuru kama tara alqasuru fihi hal alkasru bisanamil mujaddali. Yace kama tadalla zuhuru, taurari ranar haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka sauko, suka yi haske sosai ƙwarai da gaske saboda su haskaka ranar zuwa. Suka sauko ƙasa, ma'ana ba suka sauko ƙasa nan ba, ma'ana suka yi ƙasa ƙasa yadda za su haskaka duniya sosai saboda zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kama tara al-qasru fi wa halal qasru bi sanamil mujaddali, kamar yadda aka kalla qasr na katangu na Kisra, fihi wa halal qasru, a cikin wannan daren suka rurruguje bisanami tare da 'ya'yan maraƙi, ma'ana gunki da aka gina da hannu, da aka gina da laka, duka tare suka rurruguje. Wa ghadatil biharu wa jaffatil anharu, ƙoramai da koguguna suka kafe, min ajlihi, domin shi, wannaru qad tufi'at min khajali, da wutar da ta shekara 1000 ana bauta mata a ranar sai da ta mutu saboda kunya. To an haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ma'ana ita wutan ta san ita ba ta cancanci bauta ba, duk da dai shekara 1000 ba ta taɓa mutuwa ba. Shekara 2000 fa da yawa. Min khajali, saboda kunya sai ta kashe kanta da kanta. Wa jinnuhum fi nakadin, da aljanu kuma suka shiga tashin hankali. Liramiya bin rasadi, domin jifansu da ake da taurari a ranar da aka haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aljanu suna jiyo maganganu daga sama, sai su hau ɗaya kan ɗaya kan ɗaya, sai su har su kai sama. Sai misali in Allah ya ce ya ba da umarni kaza, wani zai yi kuɗi ko wani zai yi abu, sai mala'iku su yi subhanallah su amsa. Sai mala'ikun da suke ƙasa ta ƙasa ƙasa, misali sama ta biyar, sai su tambaya me ya faru, sai su ce Allah ya ce kaza kaza kaza, har a zo ƙasa ta ƙarshe sai aljanu su tambaya, sai ai Allah ne ya ce kaza kaza kaza. To sai su zo su gaya bokaye. Su kuma bokaye a lokacin sai su ɗauka maganan, sai su ce wani gobe zai yi kuɗi. Idan suka ce wani zai yi kuɗi gobe, su bokayen sai su haɗa da ƙarairayi kamar 99. Kaga gaskiya ɗaya ta faru, za a ce a to ga sun faɗi kaza ma abu ya faru, bayan kuma Allah ne ya faɗa, suka je suka jiyo magana. Wa inna kunna naqudu minna maqa'ida lis-sam wa man yastami al'ana shine da suna kafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna jiyo maganganu da a sammai ta bakwai, abin da Allah ya kaddara kudura za ta faru, sai su zo su ga, sai bokayen sai su faɗi gaskiya ɗaya, sai su haɗa da ƙarairayi, sai jama'a su zata lallai bokaye sun yi gaskiya. Domin jifansu da ake da wannan taurarin, wa azliha an maqadi mina maqa'ida lisam, da cire su da ake daga wannan wajen da suke zama din don su ji maganganu, min ajli khair rusuli, domin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A daren da aka haife shi ba su ƙara jiyo wani dumo ba. Da aka fara jifansu da taurarin da take ƙona su. Warannati shaidani, shaidan da dukkan shaidanu ma suka fashe da ihu a daren da aka haife shi. Jara azimu shani, suna masu cewa lalle babban abu ya faru, babban abu ya faru na haihuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Min audail burhani, na hujja wanda ya fi haske, li uzmi ma bi yubtuli, domin girman abin da aka jarrabe su da shi. To dama an haife gaskiya kan qad ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila To ja'a al-haqqu kan dama, shedan kan dama ai shi mutumin wannan ne.
kana zahuqa.
To Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ulidal huda wal kainatu diyahu, shari'a ta zo kan.
Dole su yi ihu su ce to yanzu kan aikinsu ya fara lalacewa. Balle tun daga ran da aka haife shi sallallahu alaihi wasallam, misali musuluncin har yau tun da aka aiko sa tana tafiya shekara kusan 1400 da wani abu. Ma'ana kaga shi ɗaya yana ta samun da duka duniya mabiyansa ne. Amma daga ran da aka haifi Annabi Muhammad ya daina samun mabiya, jama'a suna ta shiga musulunci, duniya tana ta farin ciki. Dole su yi ihu na wannan. Qad manna zul ibdali, Allah Ubangiji mafi mai falala ya yi babban kyauta. Mannu tana da ma'anoni guda uku. Da akwai mannu kyauta, da akwai mannu zuma, da akwai mannu gori. Gori kuma kyauta duka kalma ɗaya a Larabci.
Kalma ɗaya gaskiya.
Ya ce laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim.
إذ بعث فيهم
Allah ya yi wa mu'minai wani babban kyauta da ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikinsu.
على لسان
Mannu gori, yamunnuna alayka qul la tamunnu alayya bal la yamunnu alaykum an hadakum lil iman kuntum.
على إسلام إسلامكم.
Sai mannu na zuma ko manna wasalwa. Banu Isra'ila lokacin da suke a 40 sanatan yatihuna fil ard.
إلى
To cikin wannan ɗimuwan saboda da akwai manyan bayan Allah a cikinsu, da akwai Annabi Musa, da akwai Harun, da akwai Yushau bin Nun. Sai Allah yake sauko musu abinci daga aljanna. Zuma da soyayyen ɗan wannan asalwa, soyayyen nama daga aljanna. To saboda butulci fa, saboda girmansu misali ka duba Banu Isra'ila, saboda jikokin Annabi Ibrahim daga aljanna fa ake kawo musu abinci.
ليس
Amma saboda butulcinsu kuma a daidai lokacin Allah yake tsine musu. Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila
على لسان داود وعيسى بن
wa Isa ibn Maryam. Ko Allah ya tsine wa Banu Isra'ila daga bakin Annabi Isa da Annabi Dawud ko?
مريم. نعم.
La'anahumullah la qala la takzani ibadatu nasiban fil ardi dillannahum, ko da yake wannan ba shi ba ne, wannan shaitan. Suka ce yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu, ko ba haka ba ne?
كل أيديهم. نعم.
To a daidai lokacin da Allah yake yabban su, a daidai lokacin kuma Allah yake tsine musu, saboda su ne wanda suka tara manyan annabawa a cikinsu. Saboda wannan Allah da suka butulce kuma suka yayyanka annabawa, sai Allah kuma ya tsitsine musu da kyautan da ya musu. Ma'ana mannu ta zo guda uku ko? To laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allah ya yi wa mu'mini wani babban kyauta domin turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin su. Allah yana cewa cikin surata Al-Imran, wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi qala aqrartum ala dhalikum isri qalu qala fashhadu anna ma'akum min shahidin.
ولا تنصرون وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا.
Allah ya ce ya tara mursalai ya ce musu zan tura ku, kuna cikin aikanku wani babban manzo zai zo, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai zo, ina so ku bar aikanku ku yi dam ɗinsa kamar yadda ku yi imani da shi, kamar yadda muhajirai suka yi imani da shi, ku taimake shi, ku bar aikin ku taimake shi kamar yadda lansaru suka yi. Suka ce eh sun yadda. Qalu aqrarna qala fashhadu anna ma'akum min shahidin. Suka ce sun yadda, Allah sai ya turo su. Ma'ana sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam al'umma ma'asumiya ita ta dace a tura mata annabi, ba irin mu normal mutane masu ba masumi ba, minal ba masumi ba masu yin aikata kaba'ir da sagha'ir ko? To ana zaune ana cikin rayuwa kawai Allah sai ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma antum alayhi. Allah ya turo wani babban manzo daga cikin ku, ma'ana wani kyautan da annabawa fa suke jiran zuwansa.
Amma kawai sai Allah ya ce gashi nan ni na ba ku.
Mm.
Shine qad manna zul ifdali bi afdalir rijali. Wani babban kyauta wanda ya fi kowa kyauta ya ba da Allah Subhanahu wa ta'ala. Da shugaban duk wani namiji.
Mm.
Shine shugaban namiji a filin yaƙi, shine shugaban maza a zaman gida da matan aure.
Mm.
Sayyidina Aliyu yana cewa idan yaƙi ya ci tura, ana yaƙi muka ga komai ya ƙi gyaruwa, muna zuwa da cewa za mu kare annabi ne. Amma annabi muke turawa gaba. Ba mu san ya aka yi ba kawai sai mu kalla komai ya dawo daidai. Sai mu dawo mu ci gaba da kare shi. Ma'ana idan yaƙi ya ci tura annabi muke turawa gaba kawai ba mu san yadda sai abu ya dawo daidai sai mu zo mu. Haka ya tabbatar ma a yaƙin Ta'if. Lokacin da lan nuglibal yawma min qillatina, lokacin da mu'minai suka ce yau dai ba za a ci mu da yaƙi domin ƙarancin mu ba.
Mm.
Ijjakum, sai Allah ya wannan ɗinsu, ya jarrabe su da wannan da suka ga cewa da yawansu suke yaƙi sai Allah ya ba su waje. Sai suka ga ruwan kifau sai suka jujjuya suka gugudu. Annabi shi yake shiga gaba yana cewa a nan nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib. Ni ne annabi ba ƙarya ba, ni ne ɗan Abdul Muttalib.
Mm.
Kaga shine shugaban mazaje a filin yaƙi.
Mm.
Shugaban mazaje a wajen zaman gida. Ba wanda za a ce yana da mata tara kuma a ce shine shugaban ya tafiyar da gidan yadda ya kamata. Mata tara fa.
Mm.
Kuma a ce a zo kai ne shugaban duk duniya a daidai lokacin kana tafiyar da duniya. Kuma matan har a samu lokacin da ka samu isasshen lokacin da za ka dinga yanka musu wani abu daga cikin misali suna dafa abinci har ka sa musu hannu ka taimaka musu.
Yeah.
A ina aka samu wannan lokacin? A ina kuma aka samu lokacin tafiyar da al'umma? Kuma a ba su ilimi a saukar da Kur'ani. Kaga kad manna zul ibdali bi abdalir rijali.
Mm. Mm.
A ko ina Annabi sallallahu alaihi wasallam inda ya taka to shine. To, bi abdalir rijali fi abdalil layali, a cikin daren da yafi kowane dare. Daren haihuwan Annabi ta fi kowane dare. Masu cewa Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, Allah ya ce Lailatul Qadri ta fi wata dubu, ai wata dubu ya ƙiyasce mata kwanakinta ko?
Mm.
Ma'ana an faɗa adadi, ba a ce ta fi kowane dare ba. Aka ce Lailatul Qadri, mun fahimci siyaƙin aya.
خير من ألف.
Lailatul Qadri khairun min alfi shaharin.
آه.
Lailatul Qadri ta fi wata dubu. To wata dubun nan idan ta koma wata 1001 fa,
Mm.
kaga ba ta fi wata 1001 ba kenan. Tunda an ƙiyasce mata an khassasa, ba an yi, an ƙayyade ta kai.
Mm.
An ƙayyade ta ta zama wata dubu. Idan ya zama wata 1001 kaga ba zai zama ta fi wannan kwanakin ba ko?
Mm.
To amma daren Annabi, haihuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta fi kowane dare ne, ba wai wata dubu ba. In ka haɗa dukka zamanai gaba ɗaya tun farkon halitta har zuwa ƙarshen halitta ba ta kai wannan daren ba. Saboda a wannan daren ne Allah ya taɓa kyautan da bai taɓa yi ba. Duk kyautan da Allah bai taɓa kyauta na ba da kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
الله.
Saboda a kyautan ne idan Allah ya baka ruwa ka sha ka ci, ya ce zai tambaye ka ran tashin kiyama akan wannan ruwan da shan. Summa latus'alunna yawma idhin 'anil na'im ko?
أيوة.
Hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da Abubakar da Umar suka fita aka suka je gonan wani balansare yanka musu nama suka ci ko? Annabi yake gaya musu summa latus'alunna yawma idhin 'anil na'im ko? Cewa Allah zai tambaye ku akan kowace ni'ima, ko ruwa ka sha baka gode wa Allah ba, Allah zai tambaye ka tashin kiyama me yasa baka gode mai ba. To kaga wannan ruwan fa za ka sha shi ne na awa 2 ka ƙara jin ƙishi. Abincin da ka ci awa 5 za ka yi ka ƙara jin yunwa. Duk abincin da ka ci komin tsadan shi, komin arhan shi, awa 5 ya ishe ka ƙara neman wani abinci. Sai sa sau uku ake ci abinci a awa 12. Ko ba haka ba ne? A 24 hours. To in dai misali Allah Subhanahu wa ta'ala zai tambaye ka akan wannan ni'ima da zai ƙare. To ina maganan zai tambaye ka akan ni'imar shari'a.
Mm.
Idan ka shiryu fa misali idan Allah ya turo ma annabi kan musulunta, Wannan ni'iman fa za ka rayu da ita har ka mutu kuma ta je lahira ka amfani da ita. Abincin da ka sha daga kuma ba zai amfane ka a lahira ba. Ko ya ka ci ko ya ka sha, wataran za ka mutu. Daman ka sha don ka ci ne don kar ka mutu ko? To za a zo ranar da za ka mutu. To amma musulunci fa, amma shari'a fa, kyautan annabi fa, kyautan shari'a da ya ba mutane. Zai amfane ka, da shi za ka mutu, da shi za a tashe ka, shi a kan shi za a tambaye ka, ba a tambaye ka akan girkin da ka ci ba. Ba a tambaye ka akan wannan ɗin ba, akan wannan shari'a annabi Muhammad, akan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za a tambaye ka abin da ya zo da shi. To kaga duk kyauta, duk dare, ba daren da take na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam haihuwarsa. Allah yana da iko ya halicci wanda ya fi annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai ga dama ba, bai so ba, hakan ya so. Shi ɗin ne ya fi kowa, haka Allah ya so, kuma ba za a halicci wanda ya kai shi ba. Sallallahu alaihi wasallam. Li azmi bil baladil mufaddali, a garin da ya fi kowane gari, garin Makka. Garin Makka ya fi Madina, tabbas haka ne. Amma Madina duk inda annabi yake, la ta shabu shubatan la kuntu fi ghairi ma ko wa ma masani shay'un min amri jahili. Duk inda annabi yake, har Ibn Taymiyyah ya shaida da kansa cewa ba inda yake daidai inda annabi yake kwance a duniyar nan.
Sallallahu.
Ko al'arshi ba da kai daidai inda annabi yake kwance ba. A nan Madina ɗakin sai da Aisha. Masallaci a har Ibn Taymiyyah da kansa. To ma'ana inda annabi yake ya fi sammai da ƙasa. Inda yake kwancen nan daidai. Amma daman Makka ta fi Madina, amma Madina ta fi ta da samuwan annabi. Misali inda annabi yake ya fi Makka. An gane? Saboda girman Makka da kanta. Saboda girman Makka da kanta, Allah subhanahu wa ta'ala dukkan annabawan nan sai da ya turo su suka zo suka gaida ita kafin a haifi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ma'ana annabi Adam a nan ma ya haɗu da sai da Hawwa'u bayan su soko daga bayan soko da su daga aljanna. Sauran annabawa duka sai da suka ziyarci Makka, suka zo suka yi hajji ko? Suka zo suka gaida inda za a haifi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda girmanta. Ba annabin da aka haifa a can. Ba taɓa haifan wani annabi dai a Makka ba. Shi ma Isma'ilu da ya zo Makka, yana yaro aka zo da shi har ya buɗe Zamzam ba? Maman shi ta zo da shi ko? Kaga ba can aka haife shi ba. Amma saboda girman garin duk annabi, dukkan annaba sai da suka zo suka wannan ɗin garin. Suka zo suka ziyarci garin saboda girmanta. Makka saboda annabi santa da yake yi. Da ya zo fita, Allah yake cewa ya Makka, anti ahabbu biladillahi ilayya, walaula qaumaki akhrajuni minki ma kharajtu abadan. Ya ke Makka, ke ce garin da tafi soyuwa a gare ni na Allah. Da ba da mutanenki sun fitar da ni ba, da ba zan fita ba. Makka, Ka'aba tsakaninta da Kudus shekara 40 ne. An tafi manzo sallallahu alaihi wasallam wanne ne aka fara gina, Ka'aba aka fara gina tukuna bayan shekara 40 aka zo aka wannan din masallacin Kudus. To, bil baladil mufaddali, garin da yafi kowane gari. Makka, kamar da na faɗa, inda annabi yake ya fi Makka, amma garin ta fi Madina. Mutane kamar suna ɗan confusion wannan ko? Shi ma Ibn Taymiyyah da kansa ya ce Makka, inda annabi yake kwance ya fi ko ina a duniya. Kaga wanda suke kwaikwayonsa balle kenan ko? Ahlan bi yawmin idi, barka da ranar idi, ma misluhu min idi, ba idin da kai wannan Idul Fitr, Idul Adha, ba su kai ranar haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda samuwan daren ne aka samu Idul Fitr da Idul Adha ko? Qad halla fil maulidi fi mahalli zuhali, ya zo a ranar da wannan Zuhal shine sunan wajen masu ilimin taurari da irge, da akwai inda taurari suke sauka, kowanne da akwai sunanta. To Zuhali, Zuhal sunan waje ne inda suke tauraro yake sauka, wajen wannan ɗin tauraro.
Sunan wajen Zuhal. Masu ilimin irge su suke da wannan. Ana ma mislu min idi. A maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam ma mislu min idi, ba maulidin da ta kai, ba taro da ta kai taro da ta kai wannan rana. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Cewa ba mu turo ka ba sai rahama ga bayi ko? A duk tafsirin Qur'ani ba tafsir da ya kai tafsirin Qur'an bil Qur'an.
Mm.
Tafsirin Alqur'ani da Alqur'ani ko? Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan, ya kira annabi a rahama kenan ko?
نعم.
To mu je mu kara gani. Yace qul bi fadlillahi wa bi rahmati fa bizalika huwa khairun mimma yace qul, ka ga musu ya Rasulullah, bi fadlillahi, da fadlan Allah, wa bi fa bizalika falyafrahu, su farin ciki, su yi biki, su ta murna da fadlan Allah da rahamansa da ya ba su.
فليفرح. أحمد. نعم.
Waye rahama?
النبي محمد.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kaga tafsirul Qur'an bil Qur'an cewa Allah ya kira annabi rahama, kuma ya zo ya ce musu da falalan Allah da rahaman Allah ku yi farin ciki, ku yi ta biki, falyafrahu farah, ko ba haka ba ne? Ai farin ciki a wannan. Kaga wannan bai ba mu nasi, bata ba mu cewa mu yi maulidi ba.
آه.
Yawwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaye shi me yasa yake Alhamis da Juma'a, azumin Alhamis da Juma'a. Ya ce ranar, sorry, Alhamis da Litinin. Ya ce ranar Alhamis ranar ne ake haɗa aikin sati sati, yana so a karɓa aikinsa na sati sati yana mai azumi ko?
نعم.
Ranar Litinin kuma rana aka haife shi. Kaga shi ma kansa ya yi farin cikin ranar da za a haife shi, da yin azumi da godiya wa Allah. Sai su ce ma a to me yasa ba za mu yi kwaikwayo irin nasa ba, mu yi mu ma
Sarki.
mu yi azumin sati sati. Sai mu ce eh tabbas haka ne, muna yin wannan, amma muna so mu ƙara gwada da farin ciki godiya. A wannan ma godiya ne, amma godiyan kala kala ne. Yanda Allah ya ce idan mun gama azumi mu yi Idil Fitr, mu taru mu gode masa, mu je taro, ko ba haka ba ne? To wannan shine mu ma muke yi a matsayin maulidi. Maulidi za ka duba me yake ƙunshe a cikinsa. Inda an ce an zo a wajen maulidi za a gaya ma falalan annabi, a biya ma tarihin shi, a gaya ma falalansa, a biya zikiri, a yi karatun Qur'ani, a gwada ƙarfin musulunci, ko ba haka ba ne? To wannan kaga ai ba za ka ce haramun ba ne ko wani bid'a ba ne ko?
Mm.
Yauwa. To ma mislu min idi, ba idin da ta kai taro da za a yi na farin ciki ya kai taron maulidi.
نعم.
Wa sabi'ul wilada, ranan suna kenan ko? Sabi'ul wilada ranan bakwai da haihuwansa, wa ma atahu sada, da abin da kakannin shi Abdul Muttalib da sauran ƴan uwansa suka yi a ranan na farin ciki. Min wafki ma arada, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya so su suka yi, su ba su ma sani ba. Ilahu fil azal, tun azal Allah ya sa cewa za su yi wannan taron na farin cikin ranar suna, a sa masa suna Annabi Muhammad ko da sunan Muhammad. A lokacin an ce ba su fi mutum uku ba ne a duka Hijaz masu suna Muhammad. Su ma guda uku sun ji an ce za a yi annabi ne Muhammad, kowa yake so ɗansa ya zama wannan annabin, sai ya yi sauri sauri ya sa masa suna Muhammad. Amma ba suna ba ne wanda ya zama gama gari a lokacin. Shi ma ma'ana ilhama ya samu shi Abdul Muttalib ne ya sa masa Muhammad, saboda hakan Allah ya so tun a azal ko?
نعم.
Kamar yadda muka kawo sunan da muka kawo Annabi Adam ko? Kalmatun fataba alai ko?
نعم.
Sai wannan daga cikin kalmatin ɗin ko? Ya zo a Larab, qala rabbana zalamna lam taghfir lana lanakunanna.
ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Yawwa. To ya ƙaro da cewa ya haɗa cewa da girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ka yafe mu. Sai Allah ya ce masa a hadisi cewa a ina ka sa Muhammad kuma bayan ba halicce shi ba. Ba a ina ka san Muhammad? Sai ce a al'arshinka ne, ko ina na ga sunanka sai in ga sunansa a gaba. Ya da a nan ne na san shi. Sai Allah ya ce ka yi gaske.
نعم.
To fil azali ko ilahu fil azali.
نعم.
Alam bi yawmin summi, barka da ranar suna.
Ranar da aka sa masa suna Muhammadin, Muhammadan khairasmi, Muhammad sunan da ya fi kowane suna. Warafana laka zikiraka ko? Warafana laka zikiraka, za mu ɗaukaka ambatanka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda mu'jiza na warafana laka zikiraka, a ƙasashen da suka fi ko ina ƙin musulunci a yanzu, yaran da ake haifa kusan shekara 3 a jere an fi sa sunan Muhammad a ƙasashen ma da suka fi ƙin musulunci. To ina ga ƙasashen musulmai, saboda warafana laka zikiraka, Muhammad khairasmi, sunan da fi kowane suna. Ramzan limana ismi, ishara na ma'anan suna, min jaddi, daga kakansa, liyan jari, domin ya yi haske da haskaka. Bihamdi lawwalina, domin mutanen farko su gode masa, lahu wal akhirina, da mutanen ƙarshe. Fa kana za yaqina, wannan ba shashi faɗi ba ne, yaqini ne min al-karim al-mufdili, daga al-karim Allah al-karim al-mufdili mai maɗaukaki. Ahlan biyo misnaini, barka da ranar Litinin, barka da ranar Litinin, maulidi sani isnaini, haihuwan na biyu. Allah wajibul wujudi, Allah ne kawai duk halitta wajibul wujudi, shine dole ne a ce da akwai Allah, dan da ba Allah da ba halitta ko? To kowa da ka gani, duk abin da ka gani na halitta sunansa ja'izul wujudi, ba wajibul wujudi ba. Ma'ana ko da ba a samu wannan ba, duniya za ta ci gaba da tafiya, ko ba haka ba? To a cikin Allah ne kawai wajibul wujudi ko halittu ja'izul wujudi. To Allah subhanahu wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin ja'izul wujudi shine na farko, shine sanis naini. Ma'ana kaga daga Allah sai shi ko Duk wanda suke kasa a cikin ja'izul wujudi ba su kai Allah, ba su kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba.
Na'am.
Annan muke mabasirul kauni, wanda aka turo da sirri halitta, makdami shine a gaban al-mubajjali maɗaukaki. Ba mu tsaya nan insha Allah. Li sadatun min izzihim aqdamahum fawqa al-jibal.
لم أكن منهم فلي
بحبهم
عز وجاه
وبجاههم وبعزهم طيب لنا عيش الحياة.
واختم لنا
بالخير يا من لا لنا رب سوى. يا ربنا صل على خير الأنام من علا على السماوات
العلا بإذن ربه العلي. ثانية الربيع بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبغي بها مؤملي. أهلا بشهر المولد، شهر العلا والسدد، شهر النبي أحمد، شهر ربيع الأول. قد خص بالربيع إذ كان كالربيع للعبد والشفيع بكل خط معدل. أهلا بشهر الفرح، شهر ذهاب الترح وفخرنا والمرح، شهر النبي الأفضل، شهر الفلاح والسرور، شهر به سادته موشح بين الشهور متوج مكلل. أهلا بشهر الفاتح
إملاق كون الفاتح
من خص بالفواتح وحاز ختم الملل. أهلا بشهر الختم، شهر النبي قاسم وفاتح وخاتم وآخر وأول. أهلا بشهر الناصر للحق، شهر الأمير بالعرف، شهر الظاهر بكل وصف أكمل. أهلا بشهر الهادي لمنهج الرشاد وقائد وحادي إلى الطريق الأمثل. أهلا بشار سيدي بالأحمر وأسود، من حاز سبق السدد يوم اعتذار الرسل. وقد كفى كلها أعباءها وكلها بقوله أنا لها عند اشتداد الوجل. فيا لها من خطة جوابه في الحطة، من ربه سل تعطى واشفع لدينا تقبلي. أهلا بشهر المصطفى صفوة كل مصطفى، وخير عبد قد صفى من ملك أو مرسل. وشهر خير الخلق شهر جميل الخلق، شهر عظيم الخلق في المحكم المنزل. شهر الذي آثره إلهه واختاره، من حبه خيره عند انقضاء الأجل. شهر الذي ما سأقت ومن له الحسنى فقط، عليه جبريل هبط من كل نور معتلي. أهلا بليل 12
12
فيه ويومه الأغر، وطيب ذلك السحر ونور أفقه
الجلي.
أهلا بكل ما ظهر من خارق يحيي الفكر، فيه كرفعه البصر إلى مقامه العلي. وما رأته من عجب آمنة حين نصب، سبابة ثم اقترب بسجدة المبتهل. كما تدلى الزهر كما ترى القصر، فيه وحل الكسر بالسنم المجدل. وغدت البحار وجفت الأنهار من أجله، والنار قد طفئت من خجلي. وجنهم في نكدي لرميها بالرصد، وعزلها عن مقعدي من أجل خير الرسل. ورنة الشيطان جرى عظيم الشان، من أوده البرهان لعظم ما به ابتلي. قد من ذو الإفضال بأفضل الرجال، في أفضل الليالي بالبلد المفضل. أهلا بيوم عيدي ما مثله من عيد، قد حل في المولود فيه محل الزهل. وسابع الولادة وما أتاه السادة، من وفق ما أراد إلهه في الأزل. أهلا بيوم سمي محمدا خير اسمي،
رمزا لمعنى الاسم
من جده لينجلي. بحمد الأولين له والآخرين، فكان ذا يكينا من الكريم المفضل. أهلا بيوم اثنين مولد ثاني اثنين، مبعث سر الكون مقدمه المبجل.
أهلا بشهر الأجم إبريل
شهر الكرم، أكرم بأرض الحرم مولد
خير مرسل.
أكرم بيوم صار 20 واستنارا، لمن حوى الفخارا وغفرة لنزل. أكرم بشهر نيسان مولد خير إنسان، الإنسان والكامل المكمل.
قدوة آل
أتمت الليالي في عدة الليالي بزينة المعالي كالجوهر المفصل. تهنئة الربيع بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبغي بها مؤملي. أبغي بها الجمع به يوما ونيل وفضل حب ربه ومن رضاه أملي.
قربه
والختم لي بالحسنى والجمع لي بالحسنى لدى المقر الأسنى مع الرفيق الأفضل. وكلنا وليا وناصرا حفيا لا نكتفي غبيا بجاه عبدك العلي. صلى وسلم الإله عليه أفضل الصلاة ما دام كونه إله من أبد لأزل. وآله وصحبه وزوجه وحزبه وكل آل حبه مع السلام الأكمل. بجاههم يا إلهي اغفر لنا دمها واسمح لقارئها وللذي حضر.
آمين.
وأمهم بخفي اللطف وقتهم نوائب الدهر مع آفاته الكدرة.
آمين.
أجب دعاءهم وعجل بالذي طلبوا بجاه أحمد مع أصحابه الخيرة.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى
صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.